A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu sa sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To alhamdulillah, kwana biyu al'umma sun ji Mai Godiya ya yi shiru, ya yi ɗef, wasu suka ce ma wai ya kwance da menene Hausar. To alhamdulillah, Mai Godiya ina nan lahiya lau cikin ƙoshin lafiya. Sai dai na ɗan yi tafiye-tafiye, na bar ƙasa da sauran duk wasu abubuwa. Alhamdulillah, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya dawo da mu, ya kai mu lahiya, ya dawo da mu kuma cikin ƙoshin lafiya. To a yau insha Allahu rabbi ina so in yi magana akan masu fama da matsala na sanyi. Kun san weather dai ta canza. To a wannan canzawar weather akwai wasu matsaloli da suke faruwa. Ga 'yan mata mara aure ko kuma samari marasa aure, akwai wata sha'awa da take tasowa gabanin asuba. To ina so in yi tsokaci a kan wannan matsalar. Musamman dukkanin wani goro a wannan lokacin yana shiga lokaci na takura da kuma tashin hankali. Yau da ku nake kawai, goraye. To ana magana a nan, goro, juyo nan, ana magana a nan. Duk da dai karku ce yau Malam Abubakar ya zo da goranci, ya zo da barkwanci ake cewa, ko kuma ya dira akan goraye. Musamman a wannan weather ɗin, akwai abubuwan da ya kamata ku kula zuwa ga cimarku da kuma kiyaye kallace-kallace na abin da zai hana ku bacci da ɗago muku da sha'awa da hira da 'yan mata wacce bata dace ba, har ya kai ku aiki na masturbation ko kuma in ce istimna'i. Don Allah don Annabi a kiyaye. A wannan dai lokaci ne da kowa ya san ana dukunkunewa saboda sanyi, kuma a kiyayi wanka kanshi da ruwan sanyi a wannan lokacin, don ka san goro ga muguwar ganda tsiya, duk da ni ma dai na ratsu ɓangaren ga muguwar gandan tsiya. Duk da akwai wani goron ina nan zaune gefe na, ina gaya mai ga muguwar gandan tsiya, shine goron da da muka shirya za mu bar ƙasa, za mu tafi ƙasar waje, ya ce wallahi ya manta duk kayan shi ba wanki. To in dai taƙaice muku wannan dai tafiyar sai fasa ta yayi, ikon Allah, la ilaha illallah. Saboda ba a yi wanki, na ce ya dubo ko da set ɗaya ne, ya ce ai gaba ɗaya sun yi datti. Kun ji illan goranci, suna nan da yawa. To don Allah a kiyaye wanka da ruwan sanyi da kuma shan ruwan sanyi da carbonated abubuwa masu sanyi duka. Sannan kuma ga ma'aurata, wannan lokaci ne na kankancewan gaba da saurin releasing. Kai kuma zan baka formula a wannan lokacin. Ana so a wannan lokacin ka ta'ammalanci shayi sosai sosai domin deworming, saboda a ringa ɗumama jiki, an ta'amalanci shayi sosai da sosai. Ga masu fama da samun ƙanƙancewan gaba, su kuma ma'aurata ko kuma mata masu aure masu samun rashin sha'awa saboda wannan su, duk da ana samun sha'awa tana saukowa musamman gabanin sanyin nan na asuba. To su kuma ga abin da za su yi amfani da shi. Ka samu kanumfari, sannan ka samu citta, sannan sai ka samu kimba, sai ka haɗe su guri ɗaya ka dake su sosai. Sannan sai ka samu green tea. In ka samu green tea ɗinka, sai ka haɗe shi ka dafe shi sosai da cittan nan da kimba da kanumfari sosai, a dafa shi sosai. Sannan ba shuga za a sa ba, zuma za a sa mai kyau. Kai wannan shayin, ka dinga wannan shayin, za ka ji ka gyangyangyan cikin ƙoshin lafiya, kuma a biya wa madam buƙata. A waɗanda suke nesa, mun tanadar muku da hanyar magunguna ta mafi sauƙi da magungunan ku zai isa, kuma duk inda kuke a faɗin duniya muna nan muna ta ƙoƙarin samar da yadda magunguna za su isa zuwa gare ku cikin hanya mafi sauƙi. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake sanar da ku na dawo ƙasa ta gida Najeriya, sannan kuma ina nan a ofis ɗina a nan da ke Tudun Nufawa, garin Kaduna, K6 New Bida Road. Insha Allah rabbi za ku iya tuntuɓa na, dukkanin masu buƙatar magunguna, insha Allah za ku samu magungunan ku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.